Tsakanin bawa da mutane ko tsakanin bawa da Allah?
Yana tabbatuwa ga idan bayan Allah yayin da kake aikata wannan abu ka sauka.
Ai shi ne nace maka a ba Allah ta ce tubu lillahi tawbatan nasuha ba?
Kowa ya ga saukarsa. Me nasuhan dama?
Ko?
Eh mana.
Ba shine tuba ba?
Eh, yanzu misali mutum ne yake garaya yake gobe.
Mm.
Sai in kana so gane ya tuba, sai ka ga daina.
Sai daina.
Ya ajiye wani gara
Mm.
Ya zubar da su ka ga daina.
Mm.
Ka ga ita tabbas ya daina.
Ya tuba eh. Shi kuma wannan sai aka yana ta yi.
Ko mutum yana shan taba da kai shi da leta.
Yawwa, eh, ka ga
Shi kuma wannan sai aka yana ta yi. Yana ta yi, yana ta yi.
Yawwa, ni kuma sai aikan da nake so nake matsala da su a kansa.
Mm.
Sai na ga bai sauka da kai ba.
To bari in tambaye ka, yanzu mai matsayin Sayyidina Hassan da ya ɗauki abu ya bashi?
Yayi bayani Imam Hassan da kansa.
Shi ba. Ya ce a ina wannan bayanin yake?
Akwai alhamdulillah ya zo a cikin Mustadrak na Imam Hakim.
To me ya ce?
Ɗaya daga cikin mabiyansa ya zo shi ya musawwi da wujuhil mu'minin.
Mm.
Ya kai mai bakanta fuskar mu'minai, ko kuma yake cewa a wata ruwaya sawwatta wujuhal mu'minina. Ya ka bakanta zukatan mu'minai da ka ɗauki mulki ka ba wa Muawiya.
Mm. No.
Sai ke ƙarshe yake cewa da shi taraktuha ibtiga mardatillahi, na bat da neman yardar Allah, wa hiqna dima'il muslimina, dan gudun kada a zubar da jinin musulmai.
Mm. To.
Kuma bayan wannan mulahazar akwai kuma mulahazar da malamai suke kawo cewa daga irin fiqhun da Imam Hassan ya tabbatar da shi shine khilafar annabta za ta ƙare shekara 30, summa takunu mulkan azulan,
Mm. Mm.
sannan mulki na zalunci zai kama.
Eh. To kaga ashe?
Kuma awwalul muluki an understand akram kallah, awwalul muluki shine Muawiya bin Abi Sufyan.
Na. Ina ji. To. To ashe yawwa mulkan abu.
Kuma khilafatun nubuwa 30 sana summa takunu mulkan.
To na kaga ashe da ya ɗauki mulkin ma ya ba ɗansa. Ai na ba ma wani abin damuwa domin dama mulkan ne abu da.
Na'am, to kuma sai ya gabatar da fasiki akan mu'minai,
Dama da ya ɗauki ma a shi yanzu a gurin ka me shi Mu'awiya yanzu
duk da ba mulki ne abu ba misali, duk da ba khilafa ba ce ba su ake al'umma annabi ta rayu ba.
a'a to ai shine da ya tashi tunda mulki khilafa ta ƙare.
Ya san fasiki ne wannan fajiri zai kashe bayan Allah, ya san halinsa, ga ƴaƴansa habban manzon Allah suka fi cancanta, ga su Abdullahi bin Umar, ga su Abdullahi bin Zubair, ga su Husaini, duk sai ya rabu da su ga baki ɗaya, ya je ɗauki ɗansa fasiki fajiri ya ce shine shugaban musulmai a wannan lokacin da sallah ma ba su yi ba.
To ai shine tunda khilafa ta ƙare sai ya ɗauka ya ba. Mm. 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 Eh to ai wato wataƙila ko baka la'akarin ya lura da cewa hadisin nan da yake cewa khilafanci shekara 30 ba ne daga nan mulki kuma zai zo.
Ai bai sa su zama khalifofi ba misali, su jagoranci al'ummar musulmi mana.
Eh to ai shine ba ya zama shine farkon awwal mulki ba.
Tunda an tambayi Sayyidina Umar, an tambayi Sayyidina Umar akan zaka ji akan Allah mutanen kirki yanda suke.
Mm. Mm.
An tambayi Sayyidina Umar akan ya sa ɗansa ya zama to shugaban musulmai, ya ce a'a, wanda ya ɗauka shi ya isa.
Mm. Mm.
Aka ce ya saka shura, ya saka shura, ce waɗanda duk annabi ya tafi ya yarda da su.
Mm. Mm.
Kaga bai ɗaukan musu shirmaman mutum ya sa musu ba, da yake so yake al'umma annabi ta gyaru.
Shi mm. Sai da ko wanda yake shine ya dace.
Kaga wancan ko sai ya ɗauko ɗansa ya sa, tare da ya san ɗansa ba mutumin kirki ba ne ba.
Mm.
Kuma ana zagin sai ji Ali, ina ga maka dalilai na ne na cewa bai tuba ba.
To ala Mm.
Kuma ana zagin sai ji Ali na ji shi Muawiya, mutanensa suna zagin sai ji Ali, ba taɓa ruwaya ganin ruwaya da ta ce a hana ba,
Shiwa. A wannan duka sun zo ta hanyar ruwayoyi ne.
ya ce a hana
A'a, cewa zagin ma gaba ɗayansu.
ta hanyar ruwayoyi. To dama ta yaya
Eh, ta hanyar ruwayoyi da aka ji, ta hanyar ruwayoyi wanda akhbariyun suka rawaito ta. Galibi an fi samun irin wannan zancen.
yanzu da muka buɗe cikin suna iya wajen nan kana da bala'i, kana da ja akan ta ne.
A akwai jamana, jaye-jaye ma, ai dan kawai dai kan magana ta tsayi ne.
To ai na so yi mu ni akan ta na zo, ni akan ta na zo wallahi.
To bari ka ji. Kana ji?
Allah Allah kuma nake ni in ga abin da zai wanke shi a ido na.
Akwai tsaya ka ji. Yanzu wannan ruwayar ai akwai ta a cikin Muslim ko?
Amara ba, amara sa'adan ko mai umarce shi
Yawwa, amara sa'ada. Wa qala ma amaraka, yawwa, amma haka ba san ba ma'mur din.
ba ba mu amur din illa kawai ma umira bihi, amma akwai jawabul amr lan asubahu
Ba bari me aka umarta da shi ba. Ma mana aka, yawwa. To jawab amma shine a cikin din?
ai a cikin din buɗo karanta, ai akwai musulmi ana
A'a, ba haka ya ce ba.
a buɗe a karanta.
Tsaya ka ji.
Sai ma mana aka an tusabba abi turabi.
Sai ce me?
Farko da ya ɗauko hadisin daga baya yake cewa amara Mu'awiyah sa'adan qala ma mana aka an tusabba abi turabin qala lan asubahu.
Mu'awiyah sa'adan, eh. Mhm. Mm.
Shine ke gama jawabul amr allazi amara.
Ba haka ba ne.
A
Ai ba wannan lafazin da ka faɗa ba haka ba ne a daga mutum ba. Ka gani?
wanne ne ba kan ba ne a ciki? Ai na faɗi abu ne amma da yawa
Yawwa, a'a, lafazin farko haka ne, amma na ƙarshe na cewa lan asubbahu ɗin nan ba haka ya ce ba.
babu a cikin musulmi A'a babu ne ko akwai?
Ina so ka fahimci magana. Tsaya dai ka ji.
To.
Abin da ya ce, abin da ya hana zagin saboda an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Dama ai tambayar da ya masu kenan. Ma mana aka anta subba a bata turabi.
Sai ce abin da yasa ba zan zagi Abu Turabi ba saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Wannan ba zai nuna cewa abin da ake nufi ya umarci cewa zagi Mu'awiya Aliyu ba.
Kan Allah, kai ka ɗauko ta wannan magana.
Eh.
Ni ba ɗauko ta ba.
Ai to ai a haɗe nake da wannan hadisin da kawo cikin Ibn Majah, saboda shine asalin hadisin. Shine asalin hadisin.
Yawwa. Ni ba da kai yanzu akan cewa
Shi kuma wannan, shi kuma barka ji da kyau. Shi Ibn Majah, ka san galibin hadisansa akwai wanda ya masa sharhi Mugula ɗaya, ya ce idan Ibn Majah ya yi infiradi da hadisi to ba a izina da shi. Ka gane? In yi infiradi da hadisi ba a izina da shi.
In ko yake to mu je mu ci gaba. Da magana infiradi zan yi wani irin infiradi tukuna.
Ya zama to ya
Infiradi kai kala kala. Akwai infiradi na ruwaya, akwai infiradi na karani.
A misali yanzu misali kamar akwai hadisi Akwai hadisi da ya zo.
Wani irin infiradi? Ba na san mu buɗe magana ne ta yawa, saboda ni wallahi ba ni ya ganin ni ba ba muke da kai ba.
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana. Lalle kawai ni na ganin ma in tattauna ne dai kawai yan kan wasu mulahazozi Eh.
Ba matsala, ba matsala. Illa iyaka dai kawai ni abin da nake so dai.
Amma mun ce infiradi, me ake nufi da infiradi?
A infiradi.
Wanne ne yake magana a cikin infiradi da Ibn Majah yi?
Misali wannan lafazin akwai shi a wani guri banda nan?
Na magana infiradi kake yi.
Cewa na lamin Mu'awiya. Ai shine ai infiradin kenan.
A in an ce infiradi, wannan hadisin infiradi ne Wannan hadisin da makaranta infiradi ne?
Ya kadaitu da wani lafazi ko wata. Kwarai da gaske.
In zuwa yake wannan hadisin infiradi ne.
Ina yanzu?
Buɗo takardun zai ga mana.
Ai na gaya ma na ce maka ai da me yake ba ta yi musulun ba, kuma da musulun nan kai yanzu gashi ka faɗo lafazin musulun, akwai irin wannan lafazin ne?
Idan infiradi za a ce maka ka duba cikin musulun kaza ne.
A to ai in ka duba haka ba yadda gana kai inda ka san a musulun din haka yake, kai ka ce mutum Ibn Majah.
Shi ne nake gaya maka, idan muna magana infiradi ne, infiradi ma'ana ce ta kala kala, wacce ce za a ke a cikin?
Misali yanzu idan aka ce ga wani ya yi ruwaya,
An ce infiradi Ibn Majah, wanne me ake nufi da infiradi na Ibn Majah?
Ya rawaito hadisi wanda ba wani bai rawaito Ba in fara ba irin wannan ba, a samu wata ruwaya.
Infiradi a karani ko kuma infiradi ruwaya? To ya ga wancan infiradin ake nufi, wannan infiradin ake nufi. Kan kallon dan haka ni ba muƙabala zan yi da kai ba.
To shikenan.
Yawwa.
To mun gama.
Amma magana amara da mutum ya kawo, me ya umarta? Na umarta amara Muawiya to Sa'adan.
To shine aibin ba kai za ka faɗa.
Muawiya ya umarta Sa'ad, mai umarce su.
Kai a gurin
Sai nake ce maka ga jawabin amur nan da shi Sa'ad bin Abi Waqqas yake gaya masa, ce ni ba zan gaje misali. A ba ce na umarce ka da ka zauna. Sai a ci ban ce ka zauna din ba. Kawai sai na ce ni ba zan zauna ba.
Sai ka ce na umarce ka, sai ka ce ni ba zan zauna ba.
Eh, ka ce ni ba zan zauna ba.
Kaga wannan na cewa kai.
Ka ya nuna cewa ka umarce ni in zauna. Don mai karatu abin da zai fahimta kenan.
To.
Kuma haka ka'ida take tafiya.
To amma kuma nan ba haka ba ne ai.
Me yasa zama haka ba?
Saboda ai tambayar sai da a ce babu wannan lafazin da kawai za ka ce amara sa'adan fa qala lan asubbahu. Da shikenan, amma sai ma ina zuwa sai ce ma mana aka anta subba abatu rabi. Kaga wannan ya fito da tambayar.
Kai me hana za ka zage shi ba?
Amsar da ibayar ta yi mudabaka da amsar tambayar da ya masa.
Na'am.
Amsar da ibayar ta yi mudabaka da amsar da ya mashi, ai tambayar da ya masa.
Ce ni ba zan zage shi ba. To me umarce shi yi?
A Aisha ce ma mana aka anta subba abatu, me yasa ba za ka zage shi ba?
Eh, bayan ya umarce shi da cewa
A wannan ba nasi.
Akan kan lamu ɗauko littafin makaranta mu.
To ɗauko.
A wurin ɗauko musulun ɗin nan.
Ina zuwa. Hadisin ne ma na manta ko na nawa ne?
Hadisin
Nan ya kawo shi, Ibn Majah ya kawo shi.
Eh, lamba yawa dubo min lamba mu gano ne.
A babun harar sai ya alimi. Ya wurin manaqib. Fadali sahaba ne. Hadisi a cikin da yawan ya kai. Shi kuma nan babun da yake magana kan farar sai ya ali.
Hadisi na 2400.
Da huɗu ko?
404. Da Tirmidhi ma. Amma yana ga azar ta yi wani lokacin sai a ƙara zauna.
Eh, ba matsala ai.
Ta ma wuce tun ɗazu.
A ya za ta wuce mana. Ya wuce.
A
Malam, ne ban ga littafin shi a nan ba.
Eh, to ai ina ne sai dai kawai wani tafi muke da su.
Wannan aka yi ga abu ƙarfi da fiƙi ma kan kallon.
Eh, to ai ka san
Wai tsarin da ne ta kan kallon.
Na wani ai ɓangaren fikihu ne.
2,200 da 400.
In ta huɗu ne fara sai ya za ga ni.
Eh, gashi nan eh hadisin nan kusa zuwa kansa. Saboda ka san hadisin ne lamba ɗaya yake ba su amma sai kasu da yawa.
Can ƙarshe ƙarshe. Ina kusan shi ne na biyun ƙarshe. To sai hadisin Sahalu.
Ai ina ga har yanzu ni wannan gaba ɗaya abin ni inda zan maka shat kawai in ce inna alaina hifa ya wai sun bai alaina hifa kawai gaba ya fi sauƙi.
Eh. To ai dama wannan shine kai tsaye maganar ta zama tafi abin nan. Ta kaga.
Allah Allah, inda ina da rikici akan mutum to kawai sai in aje shi a nan babin. Shi yasa yanzu ma na rasa take cewa in yi karatu, shi yasa irin wani abu ne kawai ba da
A to ai dama
Gaskiya ne kam.
yawwa. Ka gani? Ana bihi qala amara Muawiya ibn Abi Sufyan sa'adan.
Inda daman da an ce.
Fa qala ma malaka an tasubba aba turabi. Fa qala amma ma zakartu salasan qala hunnahu rasulullah falan asubba.
Ma zakartu salatan qala hunna rasulullahi to ga magana da aka cewa ba ita a ciki falan asuba.
A'a. To ai amma ma zakartu salasan qala hunna rasul, amma ma zakartu ko ina zuwa salasan qala hunna lahu rasulullahi falan asubbahu ko la an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humurin ni'am.
Qala wannan haka yake akan Allah. Wannan haka yake akan.
Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahu khallafahu fi ba'd magazihi fa qala lahu azima rasulullahi zuwa ƙarshe.
Ai ma ta in shi ne dama falan asuba kuma da na kawo kace ba ita a ciki.
Eh, falan asubbahu. A'a, abin da kace dazu me ma kace kai tsaye? Falan asubbahu ko lan asubbahu?
Cewa ne falan asuba jawab al-amr allazi amara.
Ina zuwa ka ga da zance na gaba ta malam. Ai da nace maka ko da wannan lan asubahun da a ce ita ana cewa amara sa'adan kawai sai ce falan asubahu, sun ce maka wannan shi, amma falan asubahu tana da bambanci da lan asubahu.
Na'am, mene ne bambanci su a karam kallah?
Bambancin su adabi.
Na'am.
Yanzu misali ka ce min su mama naka ko kuma subbawa ne, ka gane, ko kuma lilmin wani, ka fahimta, sai ka umarci da ni sai ce maka falan asubahu, to lalle da magana a ƙarƙashi.
Na'am. Ni ba gaskiya
Amma da gama lan asubahu kai tsaye, to wannan jawabi nake baka na tambayar da kai ma.
in ji wa faɗa ka.
Haka Arabiya ta nuna.
Wace Arabiya ce ta faɗa ka? Dan Allah rubuta mun inda aka faɗa ka Arabiya.
In za ka ban amsa, in za ka tashi jawabu shar kana hada da ne hada ta?
Eh. A'a, ni kam cewa kai wannan Eh, cewa kai lan ɗin nan.
Ai shi ne wannan fi'il shar ne da jawabu shar, tambaya da amsa kenan. Eh.
Ai duk a cikin nan gurin gabaki ɗaya.
Eh.
Ba gashi abin da muke karanta ba ne akan kan lawo.
Na.
Yake cewa amara din ba kan take magana ba.
Duk muna magana ne akan faɗin nan ta adafi.
Eh.
Ai akan ta muke magana ko?
To amara sai zo sai ce falan.
Nace
Ai shi ne jawabin da ya fara a kansa.
ba haka ba ne. Allah gaba ta mana. Amma kaka damu, ka fahimta? Duk inda fata zo ko sun ma kowa wi ba ta da alaka da ba da amsa kai tsaye. Yi kaza in ce maka falan izhab, ka ce falan azhab, ko kuma wala azhab, ko kuma fala azhab. Wannan ba akwai magana a ƙashi, ba iya amsa ce ta kai tsaye ba. Shi za mu ga maka Arabiya ce ta tabbatar da haka.
Mu ci gaba da akan Allah.
A'a, ba wani ci gaba. Ai wannan dama ai wannan shine magana da nake maka, amma ka ƙara bahasi don Allah akan arafin adabi.
Mu ci gaba da Allah akan Allah, mu ci gaba. Muna magana akan amara.
Mun gama ne.
Mun gama.
Mun gama. Ai da maka wannan faɗin ya tabbatar da akwai wani abu kasa, kuma dama wannan abu kasa ai gashi a fili, ai gashi a fili.
Ok, wai shi ne ma ƙasa. Na'am.
Amarahu an yusubba wa qala ma mana aka. Ko?
Na'am.
Amara ma'awar salim fa qala ma mana aka an tasubba abat turabi.
Ma mana. Na'am.
Yau da a ce kana biyan ki da a ce kawai ku ɗauki shi wannan jumlar ita kanta zaman to umarni ne na cewa izagi, ka fahimta?
Ina jin ka akan Allah.
To da kuna da hanyar tawili da abin da yake akwai ihtimali ba ka da za ka ce maka ka yanke masa hukunci da, amma wannan falan asubbuhu ina nan akan bakana, wannan fa'idan ba a ba da ita yayin ba da amsa.
Allah sa ka Allah sa ka ne akan Allah.
Yawwa.
Ni ba ni wani matsala kan wannan magana ne.
To shi
Ni ba ni matsala kan ta akan Allah.
ne sa ba wani ba abin ta da hankali.
Wallahi ba ni abin ta.
To Allah ka kyauta, Allah ka kyauta, Allah ka warware. Mu dai kawai kamar yadda shi wannan yake faɗa, Umar bin Abdul Aziz ko ya ce mutane ne wanda da haran lahu yadayya min dima'i, saboda ka afala wa dahiru lisani min kalam fihi ko min waqa'at fihi.
Na'am.
Wannan kawai shi afka magana cikin su shine bai da wata fa'ida. Shi dai Muawiya yayi zunubi, Dan walau ko sa'an sad da ida Sayyidina Ali, wannan zunubi ne.
Mai girma ma kuwa.
Ka gani? To saboda haka wannan kadai ya isa a ce masa yayi zunubi, amma matsayinsa na cewa shi kuma sahabin Annabi ne, wannan ya bashi kariya da duk musulman duniya suka tsaya a kansa.
a ba Musulmin duniya ba.
To dukkan malaman sunna, ba ƙungiya
ko jama'ar ahli sunna.
Yawa, to jama'a ahli sunna tun daga farkon su har zuwa ƙarshen su ba samu wanda ya ware ba.
To wanda kake kawo a yanzu shi amma ya gida sai ba ganin su Mu'awiya mutane shi ne ba da kuke ganin su ba dalai.
Kamar ya?
Misali, kin tafiya don musulmin duniya, kana kawo reference misali da Ammar bin Yasir, an tambaye shi yake cewa wallahi ɗau bana gona da za su kai mu wani guri, ya siffanta wani guri akan sara da duka, da ba za mu taɓa kaucewa da kan abin da muke kai ba, domin mun san muna kan gaskiya suna kan ɓata. Ka to kana ta musulmin duniya.
Eh, cewa ne yanzu ai wannan magana Ha, Allah gaba ta mana, ka da zance baya, ka da zance baya.
wannan mutanen kirki ne.
Zunubi yayi zunubi, ban faɗa wannan magana ba.
Ka faɗa.
Ba shi da ba akan zunubin ake a ƙasa ba, yayi mukhalafa ga Sayyidina Ali.
Shi ne.
Ko ba shine magana ba?
Shi ne.
Ai magana kenan, ba wani abu ba. To tunda yayi wannan mukhalafa yayi zunubi, amma kuma Allah ya masa gafara da ijma'in malaman musulunci baki da har a Sayyidina Ali, Allah ya kare daga shi, yana ciki.
Yana cikin.
Yana cikin wanda suka tabbatar da cewa Allah ya masa gafara.
Yana cikin waɗanda
ya faɗi wannan magana, inda cewa da ya ɗauki fassarar katalan wa katalan bin nari, ai cewa ya du'u ila nari, cewa ƴan wuta ne dukan su, da ga faɗa abin da yake cewa katalana wa katalan bin nari.
Dukan su ƴan wuta ne, amma shi sai na da tabbatar da Mu'awiya ba take ne.
Ai na tabbatar.
Bida wani ya ta Ibn Kasir.
Yace
an tambaye shi akan ya riƙi Mu'awiya ya zamanto masa, ya zamanto ko da gwamna ne ko da wani mai wani matsayi tare da shi. Kuma kuntu muttakhidal mudillina aqsan.
To ina isa zan wannan magana?
Zaka tambaye Ibn Kasir tun da
kai zan tambaya kai ka
ko ba ka wani.
Yanzu ba kana faɗa sai ka ɗauko musun ba ga magana ba, na ɗauko musannaf duk da isnadin sa a ciki, ko ba haka ba? Amma Ibn Majah da isnadin sa a ciki da aka yi magana To kuma kawai shi Ibn Kasir ina isnadin wannan magana?
sosai.
Isnadi nawa Ibn Kasir ya kawo wanda ba su inganta ba? Yanzu ba su a cikin littafin nasa ai ba su yi ba.
Gaskiya ne.
Haka ne. Yanzu ai ya kawo a cikin littafin Ibn Kasir, ai ya kawo maganar mutumin da ya yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yadda zuwa cikin littafin Ibn Asakir. Ka gane, aka ce ya zo ya samu ga sauran sahabbai yayi magana akan wani kan wani kan wani, yace to banda Mu'awiya ina tsaye a gurin ya kalle shi ya kauda kai, yace to alaysa huwa sahibi wa akhi, ba dan uwana ba ne kuma sahabi na ba ne, dan ne ba za ka fa kaza da kaza da shi ba? Ka gani? To dai wannan kaga duk Ibn Kasir ya kasa a cikin littafin sa.
Ya kasu.
To To ka gani, saboda haka ba za a ce wai kawai dan wani ya kawo ya kai ba, wannan ba abin yanzu na mai sai a ce to sammu na da jalakum ko sai a fara shi.
dama ya hadisi.
Malam ya ko kana da To malam ka maka da to bara samu ruwa.
Ni bana.
Ai malam, kuma ina ga ba wasu masu tada hankali ba. Dama ni abin da ya fita da hankali na. Wallahi malam, kafirta wannan da ake. Kai baby.
To wai su ka taɓa jin dalilin sa ne kafirtawa ne? Ni ban taɓa jin dalilin sa na kafirtawa. Ni kuma ban taɓa jin wanda ce kafiri ba ne.
A ni yanzu na shi a waya saman kana wajen kunna mai.
Ana kuma.
Wallahi barka Yaran sa ne wallahi.
Ba ne ya faɗa.
Alaikum salam. Yabo mun ruwa.
Kuma suna faɗan dalili.
Eh?
Suna faɗan dalili.
Bari ka ji dai. Kula na rasa da lokaci. Wannan da yan wani da muke Ba matsala.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Allah ce Allah ce.
Insha Allah.
A ran nan mun fara magana da Malam Tayo.
Na'am.
Ke gaya min cewar in an samu lokaci zan zo mu tattauna game da Sayyidina Muawiya da kuma hilafansu da Sayyidina Ali ko?
Daidai kam. Na'am. Na'am. Na'am, wannan haka yake. Kamar yadda mun bayani tun tsawon lokuta baya da muke dan karatu da shi haka.
Na'am.
Daga sai kamar da yin bayani yan kwanaki haka akan Muawiya.
Gaskiya.
So na faɗa masa irin ni matsala ta da Muawiya, ba irin matsala ta da shi irin fito na fito da sai ya ne.
Amirul Mu'minin, gaskiya.
Yawwa, wannan ne ita ce babbar matsala ta da shi.
Gaskiya.
Muna da masayar dina akan irin kamar hadisin bi'atul bagiya da manzo Allah ke faɗa akan sa.
Na'am.
Kuma irin yanke wasu hukunci da yayi a cikin hadisin da manzo Allah yayi.
Na'am.
To irin wa'annan masail shi ne su ne masail dina.
So yanke hukunci kamar ya?
Yawwa, alhamdulillah, kamar yadda manzo Allah ke faɗa cewa shi wannan Muawiya zai wannan abu. Wani abu, wannan abun zai faru.
Na'am.
Na kashe Ammaru.
Na'am.
Kafin faruwan abun.
Gaskiya ne.
Dan an samu gurin shekara 30 da yan kai ma.
Gaskiya ne.
Kafin faruwan abu.
Gaskiya ne.
Abin ya zo ya faru. Har manzo Allah ya sanya alama a cikin sa.
Ƙwarai.
Shine alamar shine kashe Ammaru. Kuma ya hukuncin da nake cewa manzo Allah ya kai shine ba suna ko hukunci da albagiya. Da kuma har suna kira zuwa ga wuta. Ammaru yana kira zuwa ga aljanna.
Haka.
Wannan ai hukunci ne.
Na'am.
Yawwa, to shi ne nake ganin cewa wannan masail ɗin da nake da su, wannan hukunci da manzo Allah ya yanke a kansu, kuma tabbata su ne suka wannan aiki din.
Gaskiya.
Tare da fito na fito da ida sai iyali. To shi yake neman warware yin wannan masail din.
To ka san shi al'amuran wato duk nake ganin su ba su da tsauri gaskiya, ba su da tada hankali don haka tsaya aka bi abin a cikin daki daki.
Na'am.
Misali shi dai Muawiya sahabi to
Na'am. Ya ba tare da manzon Allah.
Yawwa, shi ko wanda ya zama wanda ya imani da annabi ya rayu da shi har ya rasu akan cewa yana mai imani da annabi, duk sunansa da sahabi.
Shi kalmar sahabi da imani dunkulalle kalma ce a karamar Allah a yadda nake fahimta.
To
idan muka ce imani gaba ɗaya wanda ya haɗa da kowane irin musulmi yana ciki. Akwai kuma mun kai tamyizin imani ba kowane musulmi da ke cikin mu'minai ba.
Na'am.
Tarifin da malamai suka yi wa kalmar suhuba ta manzon Allah.
Da la shugur kafin yin suka in jago kafin. Na'am.
Za mu cewa wani irin subanci kake idafantar da shi Muawiya da manzon Allah.
Na'am.
Shin irin wannan suhuba ce inda manzon Allah ke sa hatta Abdullahi bin Ubay bin Salul.
Na'am.
Wanda kowa ya riga ya san munafiki ne shi. Amma wannan bata hana manzon Allah ya ce masa sahabinsa ba.
Kama a ina kenan?
Yawa, misali akwai lokacin da yayi wani aiki mara kyau.
Na'am.
Sai Umar ya ce cewa ya Rasulullahi ka bar ni in datse kan wannan munafikin.
Gaskiya ne.
Yace a bari kar a ce manzon Allah yana kashe Sahabbansa.
sahabbansa. Gaskiya ne.
Tare da cewa wannan kowa ya riga san nasi karar akan sa munafiki ne. Sannan kuma akwai hadisai da yawa da suke cikin Bukhari da ya rawaito musamman akan maganar Haud da yake cewa manzo Allah ya ce za a zo wasu mutane za a kora su zuwa ga wutar jahannama.
Na'am.
Har ina faɗan a cikin wannan lafazin hadisi da lafazin a sahabbansa ne misali. To idan irin wannan soban kake raba ta da Muawiya, Har ina buƙatar kai mun bayani.
Na'am. To abin da yake akwai
Sannan kaga idan muka ɗauki wajen suhuba ɗin, za mu cewa ba ita ce wata suhubar da kai kake magana yanzu, ita ce ta imani wanda yake mukhlisi wanda yake zai shiga aljanna directly ba.
To abin da yake akwai misali kamar Yau kamar shi Abdullahi dan Ubay ko Yawa, wanda shi ra'isul munafiqina ne.
Suna ke kai nan guda biyun nan. bin Salul.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yana jiran hukunci daga Allah.
Wannan gaskiya
Idan Allah ya ce masa ga yadda za a yi, to sai ya yi.
Wannan haka yake.
Misali kaga lokacin da aka zo ya rasu, ai kaga tare da irin abin da ya bayyana a tare da shi na munafunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga dai wato a wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hukunci da fitarsa daga musulunci baki ɗaya.
Ai ma maganar fita daga
Ina zuwa, barka ji. A lokacin da ya zo yi masa sallah, to ba sai na Umar ya haike riƙe shi ba kai sallah kan wannan munafiki.
Na'am. Munafiki ne.
Daga baya Allah ya saukar da aya wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu fasiquna. Kaga a lokacin ai ya fita dama ba shi a cikin sabon manzon Allah, saboda Allah ya faɗe shi kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiquna.
Na'am. Na'am.
So kaga tunda wannan to ba za a buga misali da shi ba. Wannan yasa ya ce duka malaman da suka yi bayani akan wani sahabi ne ko littafin da suka rubuce-rubuce akan ayanu sahaba, ba wanda ya sa shi a ciki.
Shi ne yawwa.
Yawa, domin ba sahabi ba.
Amma akwai Zulkhuwaisira a cikin sahabbai.
A ba baya daga cikin sahabbai.
Saboda me fitar da shi? Akwai da ce kafiri ne shi.
A'a, ai Zulkhuwaisira mata murtaddan yawmal yamama.
Ko ya rasu lokacin yayi ridda a lokacin da aka yaƙin Yamama, yaƙin lokacin da aka yaƙin ridda. Ya mutu yana mai ridda. Saboda wannan ba a sa shi a cikin shi masahabbai. Kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa cikin al-Isaba. Yawwa. Saboda wannan baya daga cikin sahabbai.
Na'am. To irin sai irin wannan wazala ce za a kora shi zuwa ga wata jahannama.
Yawwa.
Sahabbai ya su ba akan su.
Ƙwarai. Ƙwarai daga a'a, ba wai da laƙin suhuba ba. Ai ka gane, yanzu misali muna cewa na hannu ashabu malikin, ko? Da yawa ce a'a, ho min ashabi malikin, wanda kuma bai ma taɓa ganin maliku ba, amma yana cikin a wannan shine maganar suhuba a luga. Ba waccan suhuba wadda ake magana ba ta islahi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tsakaninsa da sahabbansa wanda suke magana da ake magana kansu. Saboda haka shi yanzu kamar Muawiya, ya za mu gane?